Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Amina Lawan. A yau dai muna ɗauke da sabon shirinmu ne inda za mu yi tambayar mu akan menene sunan kwalba da Hausa. Don haka sai ku biyo mu domin ku sha kallo akan wannan tasha tamu mai suna Hausa Top Online TV. Mun gode. Za ka iya gaya mana sunan kwalba da Hausa?
Kwalaba. Eh, kwalaba. Kwalaba.
To amma dai ka san kwalba yare ne da Yarbanci. To amma da Hausa muke so ka gaya mana.
To eh, ni gaskiya yanzu na ce da ke zan iya ga miki sunan wanda sunanta, magana ta domin Allah ban sani. Ni dai kwalaba kawai na santa. Ni a Hausancen kawai zan iya cewa da ke kwalaba.
Za ka iya gaya mana sunan kwalba da Hausa?
Sunan kwalba da Hausa gaskiya ba zan iya faɗa ba.
Ko me yasa?
Saboda gaskiya ban santa da Hausa ba, ni dai kwalba na ji ana ce mata.
Kai a matsayinka na cikakken Bahaushe baka san sunan kwalba da Hausa ba?
Gaskiya ban san sunanta ba.
Za ka iya gaya mana sunan kwalba da Hausa?
Ta aiki ja. Ni dai kawai na san ta kwalba, haka na taso na ji ana kwalba.
Yanzu dai baka san kenan sunan kwalba da Hausa ba.
Wallahi ban sani ba.
Ko za ka iya gaya mana sunan kwalba da Hausa?
Kwalaba. Kamar kwalaba da Hausa, kamar shantu haka ko?
Ok, na fahimci ka da kenan haka ake gaya masa shantu.
Eh, kwalaba ba. Ko abin nan jallo da Hausa haka ake faɗa masa.
Ka tabbata abin da ka faɗa ɗin hakan ne?
Hakan ne, hakan ne.
Za ka iya gaya mana sunan kwalba da Hausa?
Sunan kwalba da Hausa gaskiya ban sani ba, kwalba muke ce mata.
Amma ka san cewa kwalba yare ne na Yarbanci, ba wai Hausa ba ne ba.
Eh, dama yare ne, gaskiya ne, amma ni ma gaskiya da kwalba na taso na santa.
Muna so ka gaya mana sunan kwalba da Hausa.
Sunan kwalba da Hausa, kwalba.
Na?
Kwalba.
Kwalba ake ce mata?
Eh, ni ko da kwalba na santa.
Amma dai ka san kwalba dai yare ne na Yarbanci ko ba Hausa ba.
Gaskiya amma wallahi ni ban san wani sunan kwalba da Hausa ba.
Ko za ka iya gaya mana sunan kwalba da Hausa?
Eh, sunan kwalba da Hausa, mu a Hausa wasu suna iya ce mata ƙyaras. Ina tunanin dai shine sunanta na gaskiya na Hausa na iyaye da kakanni.
Za ka iya gaya mana sunan kwalba da Hausa?
Eh, zan iya faɗan kwalaba da Hausa. Abin da Bahaushe yake kiran da kwalaba da Hausa, zai kirawo ta a mazaunin ɗan ƙwai. Eh, zai iya kiranta misalin ƙwai kenan.
Kamar ya? Ban gane ɗan ƙwai ba, ƙwai.
Misali dai za a kirawo ta saboda ita haɗarinta ina dangane da kamar kimiyya tata tana dangane da aikin kwalaba, kamar inda za ka ajiye kwalaba haka za ka ajiye ƙwai.
Ko za ka iya gaya mana sunan kwalba da Hausa?
Kwalba, kwalba.
Amma fa ka san kwalba yare ne na Yarbanci.
Yarbanci? A wannan kwalba yare ne na Hausa.
Ka tabbata haka ne, yare ne na Hausa?
Ƙwarai da gaske.
To me hujjarka?
Hujjata tun ina yaro na san haka.
Tun kana yaro ka taso ka ji kenan ana gaya mata kwalba.
Eh mana.
So yanzu bayan kwalba kuma ba wani suna da ake gaya mata kenan.
Sai bottle, ana gaya mata bottle na da Turanci ko?
Amma shi bottle ai yare ne na Turanci.
To ai ke kin ce na Turanci ne kwalba, ni kuma na gaya miki na Hausa ne.
Za ka iya gaya mana sunan kwalba da Hausa?
A'a, gaskiya to ai shine dai kwalba.
Ka san kwalba yare ne na Yarbanci, ba Hausa ba ne ba. Muna so ka gaya mana sunan kwalba da Hausa.
To ai kin san ita Hausa kuma ana aro sunayen abubuwa daga yare haka ana amfani da su, kamar yadda a Hausa wani lokacin za ki ji ana cewa taga window, amma kin ga yaren Turanci ne kuma ana amfani da wannan sunan a ko ina da ina.
Me yasa mu sai dai mu aro na wasu, ba za mu yi amfani da namu ba?
Eh, saboda cuɗanya da aka yi tsakanin Turawa lokacin da aka yi colonizing a nan garin shine dalilin da ya sa cuɗanyan mu ne da su.
Ko za ka iya gaya mana sunan kwalba da Hausa?
Kwalba wannan ta zuba lemo?
Eh, duk dai kwalba dai da ake nufi da kwalba, in dai sunanta kwalba, to muna so ka gaya mana sunanta da Hausa.
To tana nufin tilga kenan.
Na'am?
Tilga.
Ok, idan na fahimci ka dai abin da ake gaya wa kwalba da Hausa shine cilga.
Eh, haka yake.
To ka tabbata abin da ka faɗa ɗin hakan ne?
Eh, haka yake.
To mun gode sosai.
Masha Allah, ni ma na gode.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.